Assalamu alaikum warahmatullahi. A yau ma kamar yadda muka saba, za ku kasance tare da ni ɗan uwanku Jamilu Abubakar Soron Ɗinki, a inda za mu koya muku yadda ake amfani da Excel insha Allahu a taƙaice. Wanda shi Excel mun san amfaninsa suna da yawa, amma mafi yawa daga ciki su ne wajen lissafin accounting da mathematics. Sannan kuma ana yin plotting graphics da shi, kamar su yanda aka fitar da bar ko pie ko scatter graph. To duk dai za mu nuna a hankali insha Allahu, za mu zo wajen mutane za su san menene bar, ya ake yin bar, za su san yadda ake yin pie ɗin, za su san menene shi kansa scatter graph ɗin. Sai kuma a ɓangaren database, shi ma ana using da shi, ana amfani da shi Excel wajen ajiye bayanai, su ne database, da kuma rarraba su. To insha Allahu a gurguje dai za mu zo wajen a hankali in Allah ya yarda. Wannan kusan shi ne kamar kashi na farko na farawa, yanda yanzu za mu nuna wa ‘yan uwa yanda ake buɗe shi kansa database, shi kansa Excel, da kuma yanda ake fara amfani da shi insha Allahu a gurguje muna zuwa. Da farko dai ɗan uwa za ka danna, mai sauraro zai danna start daga can gefe inda muka yi bayani a baya. Za ka nemo Excel, ga shi nan dai za ka gan shi a nan, amma kuma kawai za ka yi searching for instance, ko ka danna wannan ɗin ka san na kan system ɗinka yana moving, amma mostly ko E ka sa za ka Excel ɗinka ya fito, ko kuma ka rubuta sunansa in full sai ka danna enter. To a duk inda ka danna enter zai buɗe ma Excel ɗinka, zai buɗe kamar yadda ya kamata. To before dai wannan, za mu nuna muku yadda aikin Excel yake kafin mu shiga. Da farko dai kamar yadda muka yi muku bayani, kun ga yadda Excel yake, za ka shigar da data ne, data da kake so ka shigar, za ka shigar da shi. Ga shi nan kamar yadda muke nuna yanzu, wannan data ne na 'yan makaranta da irin yadda score ɗinsu yake da yanda malamin shugaban aji zai fitar da sakamako da waye, duk gashi nan dai. So shi a kullum ina gaya muku Excel lissafi ne shi a kullum. Yadda ake lissafi ne ka fitar da lissafinka cikin natsuwa ba tare da ka samu wata tangarɗa ba. Kusan a gurguje wannan shi. To har kullum dai shi Excel yana da a window ɗinsa akwai wasu abubuwa da ya kamata mutum ya lura da su wajen yin lissafinsa ko ayyukansa. Excel yana ƙunshe da cell, wanda shi cell shine kamar a misali yanzu nan cell ɗinmu zai iya mun yi pointing akan cell wanda yake B1 ne, akwai B2, akwai B3, wanda duk za ku ringa gani a name box gashi nan. To wannan shi muke kira da cell. Cell shi mahaɗa ce ta column da row. Wannan shi ne cell. Za ka a misali akwai A1, in ka haka ka A1 ne, gashi nan a name box ya nuna maka, akwai B1, C1, D1, haka za ka yi ta gani in ka sauko ƙasa A2, yawwa, to har zuwa inda ka tsaya. Sa'annan kuma muna da formula bar. Ita formula bar ita ce nan wajen, ita ce inda za ka saka formula ka domin ka yi calculating na wani abu ko kuma ka tafa yanda zai yi linking ɗin cell ɗin da kake so ka yi linking a nan wajen. To shi ne amfanin wannan formula bar. Sai kuma shi worksheet. Shi worksheet shine kamar nan fejin da muke ciki, wanda yake kamar feji ne a Word, shine worksheet. Shi kuma worksheet yana ƙunshe da sheet sheet kala kala. Yana ƙunshe da sheet. Za ka iya create, za ka iya adding wani more sheet ɗin, wanda a gaba za mu nuna muku yadda za a yi wannan adding sheet ɗin insha Allahu a gaba. Sannan akwai cell pointer. Shi cell pointer za ka iya amfani da arrow key na jikin keyboard ɗinka domin ka yi kai selecting ɗin key ɗinka, kai selecting ɗin cell ɗinka.
Ya zamanto right ne ko left ne ko down ko wane, duk wanda ka yi amfani zai maka amfani, zai maka selecting ɗin key ɗinka. Gashi nan zai ringa pointing ɗin cell ɗinka. Duk cell ɗin da kake so ka yi pointing, za ka kawai da ka danna key ɗin nan za su ringa baka inda kake so ka je in sha Allah. Mun gode. Sa'an nan akwai mouse pointer. Kamar yadda haka muke nuna da mouse ɗinmu, za ka iya kai mouse ɗinka can, ka kai mouse ɗinka can domin ka ringa nuna da shi mouse ɗin. Yawwa, to yanzu dai a taƙaice ga misalai nan mun bayar. Kun ga a misali nan A1 ɗinmu sai muka ce name ne, B1 ɗinmu muka ce CA ne, C1 muka ce assignment ne, D1 muka ce attendance, E1 muka ce exam, F1 muka ce total, G1 muka ce average. To nan under name sai muka sako sunayen student, under CA sai muka sako makin su, assignment shi ma gashi nan, attendance gashi nan, sai exam ita ma gashi nan. To yanzu abin da muke so, muna so mu yi totaling ne na shi wannan column 1 ko wanda yake shine kamar Soron Ɗinki sunansa da CA ɗinsa da assignment ɗinsa da attendance ɗinsa da exam ɗinsa, mu ga nawa zai bamu. To dole za ka yi amfani da wata formula wadda ita ce za ta baka damar ganin menene abin da ya samu. To da farko za mu sa equal to, za mu ce B2, tunda shi wannan wanda muke magana a kansa a B2 yake. Za mu ce B2, sai mu ce plus plus, sai mu ce plus C2, sai mu ce plus D2 da ma D2, sai mu ce plus E2, ko shine exam. Exam ɗin ita ce E2. To sai mu danna enter. Muna danna enter zai binciko mana meye makinsa. To gashi nan yanzu mun ga makinsa ya ba mu 87. Don haka a sauran kuma na bar ku ku yi mana. In kuka yi mana total gobe sai mu zo a wannan ɗinmu na gaba sai mu yi na average. Assalamu alaikum, na gode, ku huta lafiya. Kar a manta a yi mana liking ɗin. Mun gode, kar ku manta fa a ringa yi.